LJ.
Yes, boss.
Dole sai mun dinga amfani da lokacinmu domin cin nasarar abubuwan da muke na harkokinmu. Amma Alhaji Mudi ya sa mana ido ga harkokinmu. But I know how to deal with it. I know.
Baba, ba na tunanin yana ɗaya daga cikin matsalarmu. A yanzu ma idan ka bani dama, na rantse ba zai ƙara kwana a duniya ba, baba.
John! I have said it time without number. Rayuwa da abokin gaba yana da matuƙar amfani. Kasancewarsa a ɗaya ɓangaren zai ƙara maka zumma da kuma karsashi. Amma idan babu shi, za ka zama malalaci.
Boss, if that is the problem, why can't you allow me to eliminate him?
LJ, ba shi kaɗai ba ne abokin gabar da na bawa dama. Akwai wani ma a cikin gidan nan. Amma shi bai san kanshi ba, bai sani ba.
You mean a cikinmu?
Yes. Kaya yana nan a store, sai a je a san yadda za su yi da shi. Zan shiga daga ciki.
Shikenan baba, abin da kace a shi za a yi. Kai da kai da kai da kai ku tashi mu. Mu je kai ma.
A cikinmu? Babban abu.
Mai gida, na samu labarin an sauke musu kaya da asuba. Yanzu haka suna can suna raba. Zan so ka ba mu dama mu haɗa wata ƙungiya domin mu hargitsa su.
Har baby, ina da tsari, kuma duk abin da zan yi sai na yi lissafi.
Gaskiya ne.
Alhaji Bala Osi ina ankare da za mu kawo farmaki. To ba haka za mu yi ba. Kwastomominsa za mu kawo farmaki. Kaga daga nan ba wanda zai zo ya sake sayan kaya, kayan za su yi kwante.
That very good idea, sir.
Harkar uban daba ba jagaliya ba ne kawai da rashin kunya.
Kuma tana buƙatar tunani, boss.
Go.
Ka ɗauka ringa zuba a cikin kaka. Ka gani ko?
Wallahi gaba ɗaya ba ma sha nake ba.
Yaro ba yana ba da gashi kenan in time gashi just close the thing, ana jiran mu ne da Allah. Haba. Hurry up.
Matsa kai ka jaza mutane asara da Allah.
Kai! Kai, zo nan da Allah, zo nan. Da da.
Ina sara yake ne?
Kun zo, ku zo nan. Ku zo nan gaba ɗaya. Kaga, zo kai ba.
Wannan ai Alhaji ne ya ce a kai shi, su za a kai wa.
To kai, da kai sai ku haɗu ku haɗa wannan kayan.
Eh, wannan sai a haɗa su.
Kai kuma da kai. Da kai ku haɗa. Kai, kai, kai.
Da wannan mana da Allah.
Ku tafi da wannan.
Aje shi.
Ya
Ya ka ya ka.
Au, ke ma abin da kenan? Ba fa ma san muna aiki kuna wani irin wannan iskanci. Idan kuna shakka to ya za mu samu wannan ɗin? Ha?
Haɗa wannan rago mun sa abin
Ku haɗa da wa'ancan su kudu mun san abu raguwar Za ku dinga shawo kuna shanye mana abu a wannan.
haɗa su gaba ɗaya. Kai ba kana son irin wannan. Ai sauri mana. Mutane suna jira. Ke? Wai sake zuba min ruwa a cikin kwalbar giya na?
Ka yi haƙuri. Na ji doktoci suna cewa giya yana ɓata hanta. Shi yasa nake so in taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
To kin ga barin gaya miki. Kar ki ƙara taɓa komai a cikin gidan nan ba tare da izini na ba.
Shikenan.
Na ji, ka yi haƙuri. Ga abinci nan na dafa. Yanzu dai? To, ga abinci nan na dafa ma. Ban san ko za ka iya cin girki na ba. Bismillah. Idan ka ci kaɗan zan zuba ma. Idan ka ci ka ji da daɗi, in ya so sai ka daɗa. Kuɗin da ka ajiye min da shi na fita na je na yi cefanen duk da zan yi na abinci, kuma na gyara kicin, na sai duk abin da ake buƙata a kayan girki. Duk lokacin da kake buƙatan abinci ka yi min magana, zan dafa ma.
Ana ganin kwanan
Ta yi abinci yarinyar nan. Rama kamar ta san yunwa nake ji wallahi. Allah ya taimake ni.
Ina ne gabas a gidan nan? Ina so in yi sallah.
Gabas. Ai ina tunanin nan ne. Kai, kalli nan. Shimfiɗa kawai ki kalli nan, nan ne gabas kawai.
Amma na yi mamakin kasancewanka musulmi. Da yanayin sunanka da nake ji, da al'amuranka da kake tafiyarwa na rayuwarka, gabaki ɗaya bai kama da na musulmai ba. Kai ko ni nan da na baro gidan iyayena, halina ya fi naka kyau. Yanzu ka duba ka ga, a ce kaman ka, eh, a ce wai kaf gidanka ba darduma.
Ke, ki iya bakinki. Ni musulmi ne. Sunana Isa. Jan kuma da ke jin ana faɗa, inkiya ta ce. Ni a masallaci nake sallah ba a cikin gida ba, shi isa ban san gabas ba a cikin gida.
To, ga gabas nan.
To kuma dama kin shina shine za ki tsaya ki rena mun hankali.
Ɗazu da na fita cefane, sai na ga masallaci a unguwan nan, sai na lura na ga inda yake fuskanta. A nan na samu haske.
Ai dama ni a nan nake sallah. Me yasa kina mun wani abin nan?
To, bismillah. Ya kamata ka tashi kai ma ka yi sallah. Domin sallah yana rage ayyukan alfasha da kuma na sabon Ubangiji.
Ke da kike yawon duniya, ke ce za ki gaya min gaskiya?
Duba ayyukan da nake yi, gaskiyar da na faɗa maka, ita za ka duba ka ɗauka ka yi amfani da ita. Domin kuwa sallah ita ce abu na farko da idan ka mutu za a fara tambayar ka. In ta yi kyau, komanka ya yi kyau. In ba ta yi kyau ba, ta ɓaci, komanka ya ɓaci. Amma ka zauna ka yi tunani.
Gaskiya ta faɗa. Akwai wani abu na musamman da zai haɗa mu da ita. Zan rinka sallah insha Allah.
Mudi ya aika yaransa sun tare kwastomominmu a hanya, sun musu ta'addanci, sun ƙwace kayan da suka siya a hannunmu gaba ɗaya.
Na yi tunanin haka, mai gida. Shi sa tun farko na so mu sa idanmu da tunaninmu a kansa.
To ina so su san cewa sun taɓo wa kansu balbalin bala'i.
Abin da ka ce a shi za a yi, mai gida.
Don haka John,
Boss.
Ina so a yi shara fili ya yi kyau.
An gama, boss.
Ke, wai ku dan kokin nan ba kwa jin me ake gaya muku ne? Gidan laski ta Allah. Ke ma yi baya. Ba wata ɗan kanya da muke tare da ita nan za zo ta raina mana hankali. Sai abin da muka ce ku yi shi za ku yi, abin da muka ce ku yi dole ku ka'ida. Wasu ƙananan arna da ku. Next time, kakka ƙara mana sallama a nan, ba mana sallama. Zuba. Ya zai kai ana aiken ka kana zuwa a wannan ma cikin tsoro ne ko? Ka gaya mai gidanka in dai zai dinga aiko ka kana zuwa gaban mu kana tsoron mu. Harkar mu harkar karɓa muka sani kawai. In ka kawo mana cittar kawai, mu karɓi karɓar kawai mu sauke ma kaya. Amma kana zuwa wajen mu jikinka yana rawa kana tsoron mu. Eh, ji mana. Me? Kina tambayar me tsakanina da ita?
Ba wani abu da ya rage a hannunsu.
John, shi yasa kake burge ni. Kuma ina so ka san ba wani magajin da zai gaji kujerata sai kai. Na ji daɗi.
Thank you, boss.
Well done, boys. An yi aiki mai kyau.
Thank you, boss.
Don haka a ƙara ƙaimi, a ci gaba da zama mabiya na gaskiya. Gashi sai a je a ji daɗin rayuwa. Kai da yaran.
Thank you, boss.
Na sallame ku.
Sai ku zo mu je mu shakata, mu fati, mu ji daɗi.
Boss, I'm eager to take life.
Relax, meet John.
Ni ba na jin daɗi ban kashe mutum ba yau ba.
Ni ban ga amfanin wayannan kartun banzan da kake tarawa a gida ba. Kai baka san cewa zubar mana da mutunci kake ba?
Zo, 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 zo. Wato kin gane ne? Katsalandan a harkokina. Allah ya sa kin ji. Je ki kawo min ruwa in ci abinci. Sa kujera ki zauna.
Wannan abin da ya faru, ku tabbata bashi Alhaji Bala Osi ya ɗauka, kuma sai na ɗau fansa a kansa. Duk wani jini da ya ɗiga a jikinku sai ya biya shi. R baby.
Yes, sir.
Ku tafi wajen Dr. Bilal ya muku duk abin da ya dace.
Ka yi daidai mutumina, kuma duk umarnin da na bayar an yi shi daidai. To amma akwai abin da nake so ka sani. Jibi-jibin nan 'yan sanda za su kai su mame yankin gabas. Don haka ka faɗa wa duk jama'armu da suke eriyar kada su fita nan. Kuma ka sani duk cikin mutane na kai na yadda da kai, kuma kai nake alfahari da kai. Don haka tabbas kai za ka gaji kujerar nan tawa. Sai da safe. Kwana biyun nan John, ba na gane maka. Akwai matsala ne?
A ba komai wallahi, babu abin da yake faruwa mai gida.
Babu komai, amma in an kira ka baka ɗauka.
Ai haƙuri mai gida. Haka ba za ta ƙara faruwa ba.
To shikenan, amma ina so ka sani satin nan ka samu asarar muhimman abubuwa. Bai ɓaci ba, yanzu abin da nake so da kai zan baka kaya kamar katan 50 ka kai wa Ali Bullet. Kuma kana kai mishi zai baka kuɗi cash ka kawo min.
To mai gida.
Amma wannan tafiyar da za ka yi ba na son gayya, daga kai sai mutum biyu.
To shikenan boss, an gama insha Allah.
Yawwa, shikenan.
Na gode boss.
Alright, thank you.
Mai ke mun? Kwan turo ki nake min kice dama. Ki gaya min gaskiya.
Ka yi haƙuri. Ba bincike nake yi ma ba. Gani ne ni kaɗai ce a gidan kuma ina son abin da zai ɗebe min kewa. Shi yasa ina duba ko kana karanta irin littattafan Hausa. Ka yi haƙuri. Amma don Allah, hoton da na gani a cikin nan, wace ce ita? Kuma me alaƙar ka da ita? Budurwarka ce ko matarka ce?
Kada ki sake min irin wannan tambayar. Saboda kina nema ki tayar min da ciwon da ya warke a jikina.
Na shirya kamar yadda kamar alƙawari in shirya za ka mai da ni gida. Kai nake jira.
Oh my God, Hanan. Ina da tarin abubuwa yanzu a halin yanzu. Yanzu ba zan samu damar kai ki ba. Amma zan baki kuɗin motar da zai kai ki. Har ma ya miki ragowar canji, Hanan.
A kan me? Ai ba haka muka yi da kai ba. Mun yi da kai za ka ɗauke ni ka mai da ni gurinsu ka ba su haƙuri.
Ha? Ya na ganki kuma a shirya haka?
Ka manta yau kai min alƙawari zaka kai ni gidanmu?
Oh my God, haka ne ba. Amma da Allah ina so ki haƙuri saboda yau ina da wani uzuri muhimmi wanda ana jira na.
Haba Isa, kai fa kai min alƙawari yau zaka kai ni gida.
Amma sweetheart, dan Allah ki haƙuri. Zan baki kuɗin mota wanda zai kai ki ya dawo da ke. Saboda ni sauri nake yi.
To shikenan. Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi.
Yawwa sweetheart, thank you, na gode fa. To zan maza mazan je saboda suna jira na.
Allah ya saka da alkhairi.